Suke ciki a yankin jihar Tilaberi, inda ake fama da tashe-tashen hankula na 'yan ta'adda wanda ya haddasa rufe makarantu da dama.
A wannan jiha dai ta Tilaberi da ke yammacin ƙasar ta Nijar, a watan Afrilu na wannan shekara ta 2024, masana harkokin ilimi sun kiyasta makarantu sama da 888, ciki har da makarantun koyon ayyukan hannu da suke arhe sakamakon hare-haren masu ɗauke da makamai, wanda hakan ya haddasa yara kimanin 71,085 da ba sa zuwa makarantu. Cikinsu yara 66,651 dukkaninsu 'yan makaranta ne na firamare. Yusufu Sherif shine magatakardan ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ta SYNACEB.
Makarantu da dama sun rufe ƙoyoyinsu, ɗalibai dubaye musamman na firamare da na sakandare waɗanda ba su samu su kai karatu kama yadda sauran 'yan uwansu suke yi cikin yankin da ke da kwanciyar hankali. Mun yi kira ga gwamnati ya ɗauki matakai irin waɗanda ya dace saboda a samu ɗalibai su yi karatu, saboda haƙƙi na ba da ilimi da horo haƙƙi ne wanda ya rataya ga magabata, kuma dole ne a ba yaro shi duk cikin irin halin da ake ciki.
A fuskar wannan ƙungiya da ke sa ido kan tafiyar da harkokin ilimi a ƙasar ta Nijar ta Kuwade da Dr. Ahmadu Rufai Lawal Sallau ke jagoranta. Bayan da ta yaba ƙoƙarin da magabatan ƙasar ta Nijar na yanzu suke yi a fannin ilimi, ta yi kuma fatan ganin ɗaukan ƙwararan matakai na tsaro, inda ta yi kira ga mazauna yankin da su rinka ba da cikakken haɗin kai ga jami'an tsaro ta hanyar ba da bayanai ingantattu.
Lalle wanga ma'ikanta da suka zo suna haɗi ka tashi don saboda su ga karatun boko ya tafi daidai cikin wa'annan yankuna. Shawarar da za mu iya badawa, mutanen da ke cikin wa'annan yanki su tashi tsaye tsayen daka, su san da cewa wa'annan wurare nasu ne, su yaƙi ta'addanci ga game kai da ma'ikanta da ba su labarurruka. Ya kamata kuma duk inda kilo 20 yake ko kilo 15 a kafa sansanin soji.
A cewar babban magatakardar ƙungiyar malaman makaranta ta SYNACEB Isu Sherif, a baya dai sun ba da shawarwari na ganin an tattara makarantu wuri guda don baiwa yara damar yin karatu. Sai dai kuma ba a ci nasarar ɗorewar wannan tsari ba.
Cikin yankin Tilaberi an yi guda 21. Mai a ƙarshe ba a samu aka ba su kulawa da kayan aiki, shi yasa wa'annan santar da regroupement in ba su yi aiki ba. Yanzu ga shi nan da kwanaki kaɗan za a tada aiki na koma makarantar boko, amma har yanzu wannan matsalolin ba a samu ciwo kansu ba.
Sai dai a hannu ɗaya kuma 'yan ƙungiyar malaman makarantar sun ce suna da yakinin ganin cewa gwamnati za ta ɗauki kwararan matakai ta hanyar shawarwari da sauran ƙwararru kan harkokin ilimi da tsaro za su bayar don ganin yaran da ba su zuwa makaranta sun sami yin karatu ko ta halin kaka kamar sauran yara na ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Ka ɗauki hoto na ku.
Eh, ana nan ga ɗauka.
Assalamu alaikum Tani. Wallahi Tani, Allah shi ma albarka kuma da uwarka da ubanka duka. Na roƙa Allah shi biya ka. Ikon ka dai mun ji daɗi, ga ruwa ga hatsi an raba mana mun ci. Harka ta yi kuma yunwa ta yi. Allah Ubangiji shi ƙara ma ƙarfi. Allah shi ƙara ma albarka cikin ikon ga naka. Nan nake mai gebe mai gebe. Na gaishe ka kuma na ma dubun gaisuwa. Allah ya taimaka ma kuma su kukutan nan. Mun gode da ruwa dai ga su dai ana ta lima mana kamar dai ba su.
Kuma damuna mai albarka.
Damana kuma ta yi, Allah Ubangiji shi biya shi ka. Ka shi hakan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau dimanche ce 5 ga wata na uku, wata na Rabiul Awwal na Musulunci, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 8 ga wata na 11 September miladiya 2024. To masha Allah, a wannan shine saƙon godiya da addu'a ta alkhairi daga talakawan Nijar zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Wannan kaɗan-kaɗan daga cikin abubuwan da kunnuwanmu suke ji na alkhairi wanda talakawan Nijar suke kyaukyawar yabo ga wannan bawa Allah mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Allah ya ja zamani, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya tsare muna kai, Allah ya tsare wannan gwamnati mai albarka, Allah ya tsare majalisar ceton ƙasa CNSP, wa'annan ministrori su Tumba da Modi da su Colonel Ibiro da gubernar na jihohi guda takwas Da ade ade na jihohi guda takwas da prefe prefe na jihohi guda takwas, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora gaba ɗaya zuwa ga ayyuka na alkhairi, kuma Allah ya taimake su, ya taimaki ƙasar Nijar gaba ɗaya. Akwai saraki na gargajiya na jihohi guda takwas gaba ɗaya. Allah ka tsare muna su uwayenmu, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Wallahi wannan shine jin daɗi da addu'o'in da talakawa suke yi ga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Ga abinci na an sauƙaƙa, suna ta addu'a. Sa'an nan ga asibiti na an sauƙaƙa, suna ta addu'a. Sa'an nan ga isansu na an sauƙaƙa, suna ta addu'a. Allah maɗaukakin sarki da rahamarsa da jinƙansa ya rufe wannan shekara da albarkarsa, ruwan sama da abinci mai albarka ga shi nan a kowace jiha ta Nijar. Kai Allah mun gode maka. Allah mun gode maka, Allah muna ƙara gode maka. Allah ka taimaki waɗannan sozawa, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka taimake su, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, ka kare ta daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke haushi a cikin yanar gizo na TikTok dare da rana. 'Yan uwa musulmi, ko da wani lokaci ba su da inda za su kan saƙonsu sai gare mu. Mu suke faɗa ma saboda suna kyautata tunanin cewa in mun haɗi sama tana ji. Kuma alhamdulillahi saƙo yana zuwa duk inda ake da buƙata. Wannan saƙo ne na talakawan Nijar da addu'o'i da fata alkhairi kaɗan daga cikin abubuwan da suke yi ga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Allah ya taimake sa. Kuma yanzu haka nan dai a cikin garin Tawa da ijiyar mu take gani, ga ana zagayawa ko ina inda ruwa suka yi ɓanna, ana resansuma, ana rubuta sunaye da gidajen da ruwa suka ruguje domin kawo musu ɗauki. Allah ya saka da alkhairi mai girma shugaban ƙasa, Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafar da ku, Allah ya kare ku daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Ku yi an gani an shaida. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, ya taimaki ƙasar mu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.